الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريب. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا، خالدين فيها أبدا، لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار، يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا، وقالوا إنا سمعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا.
الله أكبر.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
الله أكبر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda da ikonsa da ƙaddarawarsa ya tattara mu a wannan majalisi mai albarka, a wannan wuri, a irin wannan lokaci mai albarka, a wannan gari mai suna Dabushi. Daburshi. A wannan gari na Daburshi kenan, ba don komai ba saboda tunatar da junanmu al'amarin da ya shahi addinin Musulunci, Wanda shi ne babbar igiya ta alaƙa da take iya haɗa ɗan adam da wani ɗan adam. Babu ko shakka cewa kaf nan mazamnan nan wurin, inda za a tace wanda suka sani, a tsinin hannu sai ka ƙilge su. Amma yau da izinin Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa, Allah ya ƙaddara za mu taru gaba ɗaya mu amfanar da junanmu, mu tunatar da junanmu al'amarin wanda shi ne haɗa wannan alaƙa mai ƙarfin gaske fiye da duk wata alaƙa da kake tsammanin take iya haɗa wane da wane. Ma'ana shi ne addinin Musulunci. Ba tare da ɓata lokaci ba, na isko ɗan uwa yana ta iya ƙoƙarinsa a kan faɗakar da mu dangane da abin da ya shahi yanayi na rayuwa, yadda muke rabkana game da mantawa da ainihin hadafin halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, da kuma yin shiri da kuma tanadi na komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala domin amsar sakamakon abin da muka gudanar a zango na rayuwa. Kenan saboda haka, a haƙiƙanin gaskiya ban shirya komi na wa'azi ba. Na zo kawai dai in shaurara irin na kowa. Bagatatan kwatsam irin na aradu sai na ji an kira aka ce ni ne zan ci gaba da yin nasiha. To wannan kuma umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya yi wa kowane ɗaya daga cikin mu, ballighu anni walau aya. Umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya rataya a wuyan kowa daga cikin mu, daidai gwargwadon abin da ka sani ko yaya yake na abin da ya shahi addinin Musulunci, ka isar da wannan saƙo a matsayinka na wakili ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matuƙar saƙon ya inganta. Kenan saboda haka dole in ce wani abu don kada in saɓa ma wannan umarni. Kuma cewa almuslimuna ikhwatun, musulmi 'yan uwan juna ne. Na daga cikin haƙƙi na Musulunci cewa izastansahaka fansah lahu. In ya nemi ka yi mishi nasiha, to ka yi masa, haƙƙi ne nashi daga cikin haƙƙoƙi guda shida, a wata ruwayar guda biyar, na kowane musulmi a wuyan ɗan uwansa musulmi. Kenan saboda haka sai in jona nawa bayanin akan bayanin malam da ya gabata, tunda ban ni da wani maudu'i da na shiryawa takamaimai. Sai in komo da mu nan ƙasa-ƙasa. Akwai wata sura wadda take da aya guda uku rak, wanda kusan kashi 80 ko 80 da wani abu daga cikin mahalarta wannan majalisi da ma masu saurare daga wani wajen duk sun haddace ta. Illa iyaka inda gizon yake saƙar, menene ta ƙunsa? Da aka haddace waɗannan ayoyin, wani saƙo suke isarwa? Kun san daman shi Ƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala aiko manzansa da shi, ya ƙunshi abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, umarni da kyaukyawa, hani dangane da abin da yake mai muni, sannan kuma labarin abin da ya wakana ga waɗanda suka gabace mu don ya zamanto darasi ne, wa'azi ne ga mu masu rayuwa a yanzu, da kuma abin da zai biyo a gaba domin mu yi masa shiri da kuma tanadi. Shine abin da Ƙur'ani ya ƙunsa kenan. Kenan saboda haka wannan sura ita ce Suratul Asr, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malamai yake cewa, daga cikin manyan malamai na mazhabobi da muka sani shahararru guda huɗu, Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, yake cewa inda raka Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da wata sura ba, bai saukar da kowace aya ba a cikin Alƙur'ani sai wannan surar guda ɗaya kaɗai, da ta wadatar daga dukkan wasu dokoki da Ƙur'ani ya ƙumsa. Ku ji da kyau, tana iya wadatarwa akan dukkan yawan dubunnan ayoyin nan da Ƙur'ani ya ƙumsa. Waɗannan guda uku kaɗai, inda za ka kiyaye kaɗai, ka yi aiki da su kaɗai. Shine wannan sura Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Sai wa?
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Kun ji bakinta kenan. Bakin iyakarta kenan.
Amma akwai wani abin lura, idan ka dibi jerin surorin Ƙur'ani, ka ɗauki ita wannan sura da za mu yi magana a kanta, ka dibi suran da suke maƙwabtaka da ita guda biyu, Suratul Takathur da kuma Suratul Humaza, waɗanda suke maƙwabtaka da wannan sura, Suratul Asr. Sai ka diba menene alaƙar su da ita wannan sura. Su akan me suke magana? Suna magana akan abin da ya shahi dukiya. Ita kuma wannan sura sai take magana akan abin da ya shahi ita rayuwar, yadda za a yi ka ribance ta, kada dukiya ko neman dukiya ya hana ka ribantar ta. Ka diba Allah subhanahu wa ta'ala da ya fara wannan sura, Suratul Takathur, ya ce alhakumut takathur, neman a tara dukiya, in mallaki kaza da kaza da kaza, ni ma in yi kaza irin na wane, wane yana da kaza, ni ma ko ta halin kaka, ba dare ba rana, ba zaune ba tsaye, in yi can, in shiga can, shiga can, haɗa can, da kowace irin hanya so kake sai ka yi kaza, sai ka mallaki kaza. Wannan sai ya shagaltar da kai. Ɗazu malam yake mana bayani irin yadda halin da ɗan adam marabkani, shagalalle, gafalalle game da rayuwar shi, kasancewar shi matsayi na bawa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya halicce shi domin ya bauta mishi kawai. Irin faɗi ka tashin da yake sai manta janibin bautar Allah subhanahu wa ta'ala, neman dukiya kawai. Daga ina ka zo kasuwa, ina za ka kasuwa, daga ina masana'anta, gona, garka, ina za ka, duka nan ne kawai. Duk zuwa da zawar a cikin wannan zagayen, menene hadafin? Kuɗi. Kuɗi kawai. Alhakumut takathur, wannan ya shagaltar da ku, ana ta yi shekaru aru-aru, hatta zurtumul maqabir, har kuka ziyarci kabari, ma'ana har kuka kasance ga ku a cikin ƙasa. Ba wai zuwa ka gani ba, a har ka samu kanka a cikin kabari. Kuma wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, gurin shi ne da baya ƙarewa na neman tara dukiya, hatta yuwara bit turab, har sai an lulluɓe shi da ƙasa, har sai ya ji lokacin da ya matashin kai da ƙasa kawai. Eh, sai ya yi fulo da ƙasa, ba zato ba tsammani. Baya wani kakaci wajen neman dukiya ta kowane hali. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ke gwada mana matsalar irin wannan halin na neman a tara dukiya. Ko ba komai, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ai ya gama na cewa ranar tashin alƙiyama, la tazalu qadama abdin hatta yus'al an arba'in. Kowane ɗaya daga cikin mu ba zai gushe ba a gaban Allah subhanahu wa ta'ala har sai an yi masa tambayoyi game da ababe guda huɗu. Cikin ababen nan guda huɗu da za a yi maka tambaya, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Za a tambaye ka game da dukiyar da ka mallaka a rayuwarka. La'alla wani zai yi tunanin, to ai shi damun talaka Allah ya yi shi, me ma ya mallaka balle a tambaye shi? Eh, ka mallaka. Abin da ake kira dukiya, ku binciki malaman gado, rabon gado. Abin da ake kira dukiya, duk abin da za a iya amfani da shi, kamar allura ko abin da bai kai allura ba, dukiya ce. Kaka ɗauka he miliyoyi ko he dubunnai kaza. Kenan kaga kowa ba zai kasa ba, aƙalla yana da abin da ya mallaka a rayuwar shi. Riga kawai da kake saye da ita dukiya ce, ko ba haka ba ne? Dukiya ce. Sai an tambaye ka, to ya aka yi ka same ta? Kuɗin da ka samu ka saye ta, ta wace hanya ka same shi? Ba shi ne koko da kake ba? Ka nemi kuɗi ka sa, ka nemi kuɗi ka ci, ka nemi kuɗi ka yi wanka. Ta ina ka samu kai wannan ayyuka da kai da su? Da ka samu kuɗin kuma me kai da shi? Abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a yi ne kai, ko ka yi naka sharholiya, ka yi abin da rayuwarka ta raya maka? Sai ka ba wa Allah subhanahu wa ta'ala amsa akan ya sani, don a saka maka akan wannan al'amari. Ashe kaga bai kamata mu rabkana ba akan abin da mun san zai zamanto mana abin bincike. Shi da kullum nake ba da misali, mutumin da zai zo gidan duwan. Ai mun san gidan duwan ko? Mutumin da zai zo gidan duwan da tirela cike da kaya, ba san me ta kunsa ba, da wanda ya zo da ɗan bakon shi, Kano ta yi zahi, mu muke ci a can wajen, ba san a nan me ake ce. Gari ya yi zahi ko? Ya zo zai wuce, shi ma wancan ya zo da tirela shi cike da kaya, a tsammanin kuwa duwan zai tsaida?
Mai tirela. Mai tirela.
Mai tirela. Ko me ya kumso ca zai kai.
Me za a samu a nan ga inda abubuwa suke? Kenan kaga wannan ɗan kaɗan gajeren misali na hankali kenan. Wanga kaya da yake da su masu yawa, to ya kenan kai da ka zo da miliyoyi, da wanda ya zo shi, shi ko ba shi da ko sisi? Talaka ne, talakan talak. Shi yasa wani malami, duk da ba a son shi, talauci, littafi guda ya wallafa musamman falalar talauci. Falalar talauci. Kaga a cikin irin wanga misali, ai ya samu falala kenan. Babu ce ta kai shi, duka duka kayan nashi a bakin ɗan bako yake kawai. Babu ci. Amma sai ya samu sa'a, shi babu ɓata lokaci wucewa zai. Wancan kuma an datse, sai an sabko wancan, sai an buɗe wancan, sai an bincika wancan. To haka ma a ranar tashin alkiyama. Kenan saboda haka sura ta gaba ita ma haka ne. Allah subhanahu wa ta'ala sai ke gaya mana irin sakamakon da zai kasance wa wanda yake ya tara dukiyar ne kawai. Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Ba haka ne ba? Mutum zaka ga abin da ya mallaka komin yawan shi baya ƙoshi, kullum neman ƙari yake yi. Kuma sai ya manta da Allah subhanahu wa ta'ala da dokokin Allah dangance da dukiyar da ya mallaka maka. Akwai ƙa'idodi da ya ɗora maka kuma abin da ya kamata ka yi da su. Sai abin da ya ga da dama ya manta, kamar ma haka zai dawwama a duniya kawai, babu bincike, babu mutuwa, ballantana hisabi. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi guda uku a tsakankanin waɗannan surori wanda suke yin bayani dangane da abin da ya shafi dukiya. Saboda mi? Saboda dukiyar ita ce take shagaltar da mu, sai ta mantar da mu dukkan wani abin da yake ya kamata shine mafi mahimmanci a cikin rayuwarmu. Allah subhanahu wa ta'ala sai fara da wawul qasam. Huruful qasam dama a ƙa'ida ta shari'a guda huɗu ne. Uku akwai su a Hausa, gudan sai a Larabci. Da waw, da ba, da ta, sai lam. Wallahi, tallahi, billahi. Sai lam wadda ita kuma sai a cikin yare na Larabci ake iya sa ta ta yi amfani. Kamar nan in ka komo cikin wagga sura, latarawunnal jahim, lakin wannan. Latarawunnaha ainal yaqin, latus'alunna. Allah yana rantsuwa ne a nan. Ya yi rantsuwa kuma ya ƙarfafa zancen da nuna tauki, tus'alunna. Tabbas sai an tambaye ku, wallahi sai an tambaye ku, yawma izin anin na'im, game da ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku, kowace irin ni'ima. Kuma ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala a gare mu suna da yawa wanda suke la tu'addu wa la tuhsa, ba a iya ƙididdige su balle a lissafe nawa ne. Kowa a karan kanshi, inda za a ce ka tsaya kai a rayuwarka kaɗai ka rubuce irin ni'imar da ka sani Allah ya yi maka subhanahu wa ta'ala, za ka cika shafuffuka masu yawan gaske ba tare da ka iyakance su ba. Kenan saboda haka Allah maɗaukin sarki sai ya fara da rantsuwa, ya yi rantsuwa da mi? Da zamani. Mafhumin jumhurin malaman fassara suka ce al'asr zamani ne, duk da yake waɗansu na kasa zamanin kala-kala, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Ala ayyi hal, Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da zamani. Menene jawabul qasam? Amsar akan wannan rantsuwa ko bayani akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa shine cewa innal insana lafi khusr. Lalle jinsi na ɗan adam yana cikin taɓewa, yana cikin hasara. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da zamani saboda hikimomi kamar haka. Abu na farko, Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da abin da yake da mahimmanci ne. Duk inda ka ji Allah ya rantsuwa a cikin Ƙur'ani da wani abu, to abin nan yana da matuƙar mahimmanci. Shi yasa shi ma lokaci, zamani yana da matuƙar mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Don dukkanin abin da ake gudanarwa ai a cikin shi ake yi. Ashe kaga babu wani abin da ya shi mahimmanci a rayuwar mutum. In babu shi babu kai ne.
Kuma shi kaɗai ya bar ma kansa damar ya yi rantsuwa da duk abin da ya ga dama daga cikin halittarsa, banda mu. Mu an hane mu mu rantse sai dai da Allah subhanahu wa ta'ala kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut." Duk wanda ya kasance zai yi rantsuwa, ta kama ba makawa sai ya rantsuwa don a yarda da abin da yake faɗa ko da abin da ya yi, to ya rantse da Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma ya shiru. Man halafa bi ghairillah faqad ashraka. Duk wanda ya rantse da wani abin da ba Allah ba subhanahu wa ta'ala, to yayi shirka, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq. Kenan saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da zamani, kuma zamanin nan ya rantse da shi akan lafuzza daban-daban, gurare daban-daban. Na daga ciki, Allah maɗaukin sarki ya rantse da wallaha, ce, "Wadduha wal laili iza saja."
والضحى والليل إذا سجى.
Kaga lokaci guda biyu ne, akwai duha, akwai layl. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala rantse da rana kuma yini. Wan nahari idza
والنهار إذا تجلى.
Ya rantsuwa da alfijir.